العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 12 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ta dace da shi, da yake ara mana lokaci da lafiya don gabatar da wannan tafsiri mai albarka a wannan masallaci namu. Idan ban manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 22. Insha Allah yau za mu dora kan aya ta 23 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, inda Allah ta'ala ke cewa: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Shin baka sani ba, ko ba ni labari game da wa'annan mutanen, ko kuma baka gani ba game da wa'annan mutanen wanda aka ba su rabonsu na littafi? Utu nasiban, aka ba su rabonsu, min alkitabi, na littafi, yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, domin a yi hukunci tsakankaninsu da gaskiya. Thumma yatawalla fariqun minhum, sai gashi an waye gari wasu ɓangare daga cikinsu suna juya baya, suna kin amsa wannan kira da aka musu, wa hum mu'ridun, alhali suna kawar da kai. A nan Allah ta'ala na magana akan Yahudawa da Nasara. Yahudu da Nasara su ne utu nasiban min al-ilmi, min al-kitabi. Lalle Yahudawa da Nasara an ba su wani kaso na littafi, an ba su littattafai kenan. Kowane manzo a cikinsu an ba shi littafinsa. To baya ga haka, da littattafansu suka yi expire, suka gama aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alkur'ani. To shi ne yud'auna ila kitabillahi, sai ake kiransu zuwa ga littafin Allah, shine Alkur'ani. Kaga can utu nasiban min alkitabi, ba faɗi littafin ba, amma da aka zo kan Alkur'ani sai aka ce mi yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah. To wancan din ba littafin Allah ba ne? Shi ma littafin Allah ne, amma me yanzu ya zama an daina amfani da shi, ba a hukunci da su gaba ɗayansu, sun riga sun gama aiki. Alƙur'ani ya zo ya shafe su gaba ɗayansu. Wannan shine nasikh wal mansukh kenan, Qur'ani ya shafe su. To shi yasa ba a ma ce littafin Allah ba, sai aka ce utu nasiban min alkitabi kawai. Shi ma sai aka kawo min alkitabi, wani ɓangare na littafi. Lalle at-Taura wani ɓangare na Alqur'ani, haka Injila, haka Zabura, haka littattafan Annabi Ibrahim gaba ɗayansu, duka wasu ɓangarori ne na Alqur'ani. Dukansu ma'ana akwai su a cikin Alqur'ani.
Yasa anan sai Allah ta'ala ce yud'auna ila kitabillahi yahkuma bainahum, domin a yi hukunci tsakaninsu da gaskiya. Ma'ana duk abin da ya gudana tsakankaninsu sai a karanta musu alkur'ani a ce Allah ya ce kaza da kaza, kuma Allah ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne. Sai Allah ta'ala ce summa yatawalla fariqun minhum, sai aka wayi gari wani ɓangare daga cikin Yahudawa sai suke juya baya. Wa hum muriduna, suna wato kawar da kai. Anan cewa thumma yatawalla fariqun minhum, at-tawalli shine juya baya, shine ka juya baya, ka ƙi bin wannan wurin da ake so ka ne at-tawalli. Wa tawalla duburahu yawma idhin, haka Allah ta'ala faɗa, kamar ranar yaƙi, ma'ana wanda ya juya baya, ya ƙi yin yaƙi, ya bi wato ya ƙi bin tawagar mayaka, sai ya juya baya koma gida, irin yadda munafukai suka yi, shine at-tawalli. Da Allah ta'ala ya haramta wannan, duk wanda ya tawalli ranar yaƙi to shi kafiri ne. To shine thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun. Al-i'rab wato wani abu ne wanda mutane suke yi, alhali kuma kana sane sai ka kawar da kai. Allah ta'ala a cikin sha'anin Annabi Yusuf, da wannan qadiyyar ta faru da sharri da wannan matar ta wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya san Annabi Yusuf ya sani sharri aka masa, ita ma matar ta sani da gangan ne. Sai Allah ta'ala ya ce mai Yusuf a'rid an hadha, kai Annabi Yusuf ka kau da kai, mun san ka sani, eh mun san ka sani, to ka kau da kai, a'rid an hadha. To wannan shine al-i'rab. Allah ta'ala na cewa suratul Taha, wa man a'rada an dhikri, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Lalle duk wanda ya kauda kai ga barin wato addini, to fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle yana da rayuwa mai kunci. Kaga anan ma a'rada an dhikri, ya san abinda ake kiran zikirin, kuma ya san daga waye ke, ya san daga Allah ne, amma mi ya kau da kai, ya ƙi ko in kula. Wannan shine al-i'rab. Yasa Allah subhanahu wata'ala ce iqtaraba lin-nas hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ce kiyamar mutane ta tsaya, wa hum fi ghaflatin, suna cikin rafkana, suna cikin gafala, wa hum mu'riduna, alhali suna sane suka kawar da kai, sun san tashin kiyama tana zuwa, tana gabansu, kuma sun san ba ƙaramin aiki bane ba. Sun karanta a cikin Alkur'ani ga abin da za a yi, ga fage-fage da za a hau, mataki na tashin alkiyama mai wahala, mai tsanani, inda Allah ta'ala ya kira ta yawmut tagabun, a ranar kamunga, a ranar wahala, a ranar tsanani, shine at-tagabun. An karanta wa mutane a cikin Alkur'ani, amma ni wa hum mu'riduna. Wannan shine al-i'rab. Ina fata an gane. I'rab shine kana sane da abu sai ka kiya kawai, kai ko in kula, kai biris da shi, kuma kana sane, kana sane. Kamar kana tafiya wannan hanyar, ka hango wani bala'i, in ka bi ta kaje za ka faɗa ma wannan bala'in da masifa. Ka dai gan shi kuma ka sani ko, kuma sai ka bi hanyar. Kuma kana tafiya sai ka nuna ma kamar ma babu komai a gaba, kamar ma baka san komai ba. Wannan shine al-i'rab. To al-i'rab yana da hadari matuƙa. Yasa Allah subhanahu wata'ala tun da ya faɗi wannan magana, to dole sai ta tabbata cewa tashin kiyama lokacin da za ta zo, mutane gaba ɗaya za su rafkana, za su gafala, Za su kawar da kawunansu daga barin wato tuna a ranar tashin kiyama ne, har ya zanto mutane sun lalace gaba ɗaya, har ya zanto hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata yake cewa kiyama ba za ta tashi ba sai face akan ashararun mutane. Alkiyama ba za ta tashi ba sai fa ya zanto mutanen da suke a duniya gaba ɗayansu mutanen banza ne, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa karanta alkur'ani, ba sa zikiri, ba sa hailala, ba sa cewa la ilaha illallah. Sai ma wani tsoho ya ce shi ya taɓa jin wani kakansu yana faɗin wannan kalmar la ilaha illallah. Sai ma wani tsohon ya ce ya taɓa wato in an kawo maganar sallah ya ce wannan na taɓa jin kakan kakanmu ko kakanmu yana faɗin wannan magana ta sallah. Lokacin gaba ɗaya an jefar da sallah. Wa nabadu wara'a zuhurihim, sun jefar da addini gaba ɗaya bayan bayan su. Sai Allah ta'ala ya zo da alkiyama bagtatan, sai sun ƙawata duniya gaba ɗaya, sun wa duniya kwalliya. Kaga ana kwalliya a duniya kamar ba za a mutu ba. Kaga mutum yana ƙoƙarin ƙera gida malam, zai shiga wannan gidan kamar zai shekara 100 a cikin wannan gidan. Kaga kwalliya da ake a gidaje yanzu, kai ka san tashin kiyama ta kusa. Kaga kwalliya da ake wa birane, kaga ana ta targeting din za a yi gini kaza, gini kaza, gini kaza. Kaga ana cewa buruj kaza, buruj kaza, towa kaza, towa kaza, za a gina wani birni kaza, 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 kuma duk za a yi. Da Allah ta'ala tabbatar za a yi. Tashin kiyama ta kusanto, za ka suna tsawaita gini, ya tatawaluna fil bunyani. Can kuma Allah ta'ala ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amru rabbiha laylan aw nahara. Allah ta'ala ce mutane za su yi ta ƙawata gidajensu, shugabanni za su ƙawata biranen ƙasashensu, za a ƙawata tituna, za a yi kwalliya a ko'ina. Allah ta'ala ce sai ƙasa ta ɗauki kwalliya, ka suranta ƙasar kamar wato mutum ne ko mace ce ta yi wanka, tana ta kwalliya, tana ta kwalliya a gaban miro, ta shafa can, ta goga can, ta dangwala wancan abun, ta shafa can, ta gyaggyara can, tana ta kwalliya. Sai ta gama kwalliyar, sai ta je ta wanke, shikenan. To wannan shine ita duniyar karan kanta, za a yi ta mata kwalliya, za a yi ta mata kwalliya, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufa, har sai ƙasa ta ɗauki kwalliyar ta malam. Wa zayyanat mutanen duniya sun zayyana ta, sun ƙawata ta, kuma su yi zaton wannan duniyar har abada ba ta kauce ba. Allah ce ataha amruna, sai al'amarin bai zo mata, shine tashin kiyama, ko da daddare ko da rana. Allah ta'ala ce dammare ta ka allam ta gana bil amsi, kai ka ce ba a taɓa yin ta ba jiya. Haka ne dama shi gini dama haka yake. Yanzu misali wannan masallacin da kake ganin shi da komai da komai ɗinsa, yanzu haka sai a zo a ruguza shi. In aka ruguza shi, Allah ya kiyaye, gobe in ka zo sai dai ka gami buraguzai kamar me ba a taɓa yin masallaci a tsaye ba. To haka ba za a duniya ba. Ba ga mutane da suke ba, yadda suke gidaje mala da motoci da ofis ofis mala yadda ake gyarawa, kuma gyaran kawai ake, kuma ba aiki. A gama kwalliyar kuma ba aiki za a yi ba, kawai kashe kuɗi kawai ake. Haka nan gida malam, gidan da za ka zauna Ka rayu ka ji daɗi dududu, kowane ɗan adam 100 by 100 ya ishe ka. Duk bala'in da za ka yi a cikin 100 by 100 ya ishe ka, wala ya ishe ka. Amma sai ga mutum ya kama hekta nawa gaba ɗaya ja katanga, ko duk gidansa ne, wai inda yake zama, ba wai filayen da yake da su ko gidajen da yake su a cikin birni kaza, a cikin ƙasa kaza, a'a, gidan kawai da yake. To haka nan ma wanda ba su kai irin wannan din ba, ga mutum ya kawo wato fili 100 by 100 gaba ɗaya ɗauko shi ya gina shi ya cika shi da ɗakuna gidan abin nan da kwalliya, kuma a cikin ɗaki ɗaya zai kwana. Ɗaki ɗayan ma a gefe ɗaya kan gado guda ɗaya. Bawan Allah, ba za ka yi tunani ba? Wannan kuɗin da kake kashewa a ƙasa, kaga ba za ka kwashe su ba. Duk kuɗin da ka zuba a ƙasa shikenan, har abada sun shiga, har abada sun shiga, ba za su fito ba, ba za su taɓa fitowa ba. Tunda irin wannan mutanen ba sa sayan irin wannan dan su saida, a'a, suna sayan su ne su gina wannan gidaje dan a ce suna da gidaje, dan a ce suna da kadarori, ba dan su saida. To in ya saida, me zai kuɗi? Yana da kuɗin, akwai kuɗi a banki, akwai kuɗi a gida. To in ya saida wannan gidan, me zai da su? Babu abin da za su yi da su ba. To kaga kenan bai da amfani. To wannan shine al-iraq, ka kawar da kai kwata-kwata, ka juya baya kawai. Wa hum mu'ridun din kenan. Sai Allah ta'ala ya ce mai zalika bi annahu, aya ta biyu kawai.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Na'am, al'aslu wannan ayon sun sauka akan Yahudawa kamar yadda na faɗa farko. Allazina utu nasiban min alkitabi, su ne Yahudawa al'aslu. To amma yanzu musulman ma suna bin wato irin ayyukan Yahudawan. To anan sai su Allah ta'ala ke cewa zalika bi annahum qalu. To me yasa suke ƙawata duniya? Me yasa suke golewa a duniya kamar ba za su mutu ba? Allah sai tona musu asiri, sai ce zalika bi annahum qalu, saboda su sun ce lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Mu kam wuta ba za ta shafe mu ranar tashin kiyama face ayyaman ma'dudat, kwanaki ƙididdigaggu. A larabci idan aka ce ayyam ma'dudat, aka ce shay'un ma'dudat, to ana nufin kaɗan. In kuma aka ce shay'un ghairu ma'dud, abu wanda ba ma'dud, to mai yawa. Amma ma'dudat, abinda za ka iya counting ɗinsa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 100, shikenan ya ƙare, to ma'dudat. Kamar azumi da Allah ta'ala ya farlanta mana, me ce Allah ce ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ayyam ma'dudat kwana 30 ko 29 shine ayyam ma'dudat. Zaka ƙirga a yatsu ko, to ma'dudat ne. Amma duk abin da aka ce gairu ma'dudat shine mai yawa. Da suka ce lan tamassana nar illa ayyaman ma'dudat, Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Wato sai ya ruɗe su a cikin wato addinin su abinda suka kasance suna kirkiro ma kansu na ƙarya. Kaga wannan ya ruɗe su cewa mi Allah ta'ala ba zai azabtar da su ba sai kwanaki ɗan kaɗan, a wani ƙaulin kwana 7, a wata ruwayar kuma kwana 40. Saboda me? Saboda bautar ɗan maraƙe da suka yi kwana 40 lokacin da Annabi Musa je munajati da Allah. Amma kuma su Yahudawan sun fi ƙarfafa akan me, wato kwana 7 za a azabtar da su. Wai saboda menene? Saboda ita karanta kanta duniya shekaru miliyan 7 za ta yi.
To kowace miliyan 1 za a azabtar da su a rana ɗaya. Kuma sun yadda da hakan ba, a ji wawaye. Sun yadda da wai za a azabtar da su kwana 5 a cikin wutar jahannama, kuma kwanakin Allah. Yaushe ne muke lissafin kwanan Allah a nan? Kwana ɗaya, shekara nawa muka ce? 1000 ko? To za su yi shekara 7,000 sun yadda, kuma har suna ikirarin haka, suna faɗa, lan tamassana nar illa ayyaman ma'dudat. Kuma Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suke faɗa din suka kirkiro na ƙarya, kuma shi ke rudar su. Shi ke rudar su. To wannan su ne Yahudawa. Kaji abin da yasa wato suke gallaza ma kowa, gani suke kawai su ba su da wani laifi. Laifinsu illa kawai wancan laifin da iyayensu suka yi shine kaɗai laifi a wurinsu, saboda su menene? ‘Ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne. Wanda ya zanto kuma ɗa ga Allah, ya za Allah azabtar da shi? Ya za a Allah azabtar da masoyinsa? Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. ‘Ya'yan Allah ko masoyansa. A cikin ‘ya'yan masu kace wa ahibba'uhu. To kaga wannan abu suka riƙe. Suka riƙe laysa alaina fil ummiyina sabil. Suka riƙe wannan suka sanya su a cikin zukatansu, suke yin abin da suka ga dama. Yasa a bakar Allah ta'ala ya kawo mana qadiyar su ko wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha wa idza laqul ladina qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To haka suke faɗa. Wannan su ne Yahudawa. Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Na'am, sai Allah ce.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am, sai Allah ce fa kaifa, to kaka, yaya halin su zai kasance idza jama'nahum, idan muka tara su liyawmin la raiba fihi, a wani yini wanda babu shakka a cikinsa, ya halin su zai kasance su Yahudawan da suka wannan ƙaryar. Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma a wannan ranar an cika wa kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata. An cika mata abin da ta aikata, kamar yadda Allah ta'ala faɗa wancan ayar ta ƙarshen saukar ayoyin Qur'ani gaba ɗaya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sai Allah ta'ala ce a nan wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Za a cika wa kowa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Cika masa abin da ya aikata, ba zalunci ko kaɗan. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sharran yara. Haka Allah ya faɗa. Ba abin da za a tauye maka. Shine fa kaifa idza jama'nahum, imamakin halin da za su kasance a lokacin inda za a ce ka dube su, ka kalle su, halin da za su kasance ranar da wato za a tara su wuri ɗaya, ya zanto Allah ne mai magana ba su ba, ba su da katakus, ba su da komai, ba su da jirage a wannan ranar, ba su da garuruwa, ba su da motoci, ba su da gidajen da za su kare su, ba su da komai da zai kare su, hatta riga ma ba su da ita. A gaban Allah ko sun ba san ko ina ba. Ƙasar da suka sani, sun san American ƙasarsu, sun san Ingila, sun san abin nan Israel ƙasashensu.
Allah ta'ala ce za mu canza ƙasa. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard. Za mu canza ƙasar. Kuma ƙasar da za a kawo lebur ce. In ka kalli yamma, don ka juya ka kalli gabas, ba wani bambanci. Haka nan ka kalli arewa, ka kalli kudu, babu wani bambanci. Ko ina ka kalla duk ɗaya ne. Ba za ka ce nan ne gabas, nan ne arewa, nan ne kaza, nan ne kaza, babu wannan. Ba za ka ce nan ne sama, nan ne ƙasa, to ya za ka yi? Ai kaga ka ɓace kenan. Ba inda mutum zai yi. Da haka Allah ta'ala ce yi mamaki ranar da za ka gansu a wannan halin. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ta karatu ya kawo mu yau har mun zo ayar mulki kenan, wanda ake rubuta mutane suna ta sha don a samu mulki, dawwammamin mulki. Duk masu mulkin nan yawancinsu da sun je wajen irin malaman zaure garada wanda suke kiransu malamansu, wannan aya suke ta rubuta musu. A rubuta musu kafa 1000, je su sha su wanka, za su samu mulki, ko mulkin sai sun yi huɗu su ƙara wata huɗu. Idan a gwamna ne, idan suka je majalisa ma in sun ga damar dindindin suna nan, haka za a ce musu. Allah shi ke ba da mulki. Sai Allah ta'ala wato ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan. To amma kafin haka, ita wannan ayar wato ta faru ne akan dalilin saukata shine Yahudawa. Wato Yahudawa suna baƙin ciki na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta matsayinsa na Balarabe, Balaraben ma ummiyi, suna baƙin cikin haka, ba sa son haka, ba sa son haka. Sai Allah ta'ala ya ce to yanzu ya ƙwace mulkin. Ka san annabta mulki ne, annabta mulki ne. To sai Allah ta'ala ƙwace annabta daga gidan Bani Isra'ila, sai dawo da ita ne gidan ummiyai wanda ake zagi. To haka din bai wa Yahudu da Nasara daɗi ba. To sai suka yi ta gungune. To sai Allah ta'ala ya ce to ga gaya musu, na ji abin da suke faɗa. Kul, ka gaya musu, Allahumma ya Ubangiji. Allahumma daidai ke da ya Allah, duk ɗaya suke. In ka ce Allahumma, to ba sai ka ce ya Allah ba. Ba wasu za ka suna haɗawa ko Allahumma ya Allah. In ka ce ɗaya ba ya ishe ka, to ka kira Allah ne. Malikal mulk, kai ne mamallakin mulki gaba ɗayansa. Tutil mulka man tasha, kai ne kake ba mulki wanda kaga dama, wanda ka so kaga dama, ba wanda kake so ba, wanda ka so daban, wanda kake so daban. Ina fata an gane wannan Hausa. Kaga wanda ka so, wanda kake so ba ɗaya ba ne ba. So shi ka so ganin dama kenan, duk ɗaya ne. Ganin dama da ka so duk abu ɗaya ne, amma wanda kake so bi ma'ana so na ƙauna, na muhabba, kana son shi. To ba wannan ba ne ba. Man tasha, wanda kaga dama ka so kake bashi mulki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana ƙwace mulki daga hannun wanda kaga dama ka so. Wa tu'izzu man tasha, kuma kai kake ɗaukaka wanda kaga dama ka so. Wa tudhillu man tasha, kuma kake kaskantar da wanda kaga dama. Biyadikal khair, a wurinka duk nau'in alkhairi yake.
A hannunka duk nau'uka na alkhairi suke gaba ɗayansu. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle akai Allah a bisa komai mai iko ne. To a nan Allah subhanahu wataala cikin hikima da ƙwarewa da balaga na Alƙur'ani sai ya ce me? Tu'til mulka man tasha, kai kake ba mulki wanda ka ga dama. Kaga kenan Allah yana bayar da mulki, amma me dan adam aka bashi mulki bai maidawa. Dan adam bai maida mulki. Duk wanda kaga ya ce a zo a karɓa, to akwai dai matsala, akwai wata matsala babba da ya hanga, in ma dai in ya ci gaba da mulkin nan zai iya rasa ransa, ko kuma zai shiga wani bala'i, ko kuma mulkin ba irin na Najeriya ba ne, ba na Afirka ba ne ba. Ya zama mulkinmu nan ana mallakar ka, sannan kuma kai kuma kana kama karya. Kai ɗin abun mulki ne a can sama, ina nufin can manya Turawa kenan, sannan kuma ƙarƙashinka kai kuma kana musu mai mulkin mallaka, ana ma mulkin mallaka, kai ma kana mulkin mallaka. Kamar galibi ƙasashen Turawa wanda su mulkin sun riga su da kansu sun inganta kayansu, har ma kuma abin ba sa so, amma kuma tare da haka dole su riƙe shi a haka ne. Su ba za ka saci kuɗi ba, ba za ka fantama ba, duk komai ba za ka yi ba. Shugaban ƙasa inda yake bambanta da mutanen gari kawai tsaro, tsaro kawai, amma abincin da zai ci shine za ka ci, kayan da zai sa su za ka sa. Amma a nan Najeriya malam, ka kalli fa wani abin takaici malam, wai ɗa na shugaban ƙasa yana yawo a arewacin Najeriya malam, motoci ba adadi, duk wata nau'in mota mai tsada akwai ta a ciki, kuma ba guda ɗaya ba, biyu ba, uku ba. In ka ga kalar Mercedes suna wucewa sai ka ƙirga kamar guda kusan 10, jifa-jifai haka, a kori kura haka za ka ƙirga su. Wai dukansu wai convoy ɗin ne na ɗan shugaban ƙasa. Ba fa shugaban ƙasan ba, a'a, ɗansa, ba fa mataimakinsa ba, ba fa gwamna ba, a'a, ɗa na shugaban ƙasa. To ɗan shugaban ƙasa me ya alaƙarsa da mulkin Najeriya? Wai su ɗan arewa wawaye ne, wai ba san komai ba, ko shi ne za a turo musu yaro. Dan Allah zama tsabar wulaƙanci, wai yaro ma za a turo mana yanzu. Saboda rainin ma ya kai raini, saboda ba mu san abin da muke ba, yaro za a turo mana yanzu. Shi uban yana can zaune. Ka je arewa ka bi gidan sarakuna duka gaishe su, tambayar ne ko ka bi su ka raba musu a Ramadan Karim kamar yadda suke faɗa. Amma faɗin Ramadan Karim ba daidai ba ne ba. Ba a cewa Ramadan Karim, sai dai a ce Ramadan Mubarak, domin cewa Ramadan Karim, Karim sunan Allah ne. Ba a ɗaukan watan Allah a sanya masa sunan Allah, haka bai dace ba. Ramadan Mubarak. In za ka yi gaisuwa ma, in wa wani abu za ka rubuta daga yau, kar ka sake rubuta Ramadan Karim, kar ka yi wannan, ba daidai ba ne ba. Eh, wai je ba su wai Ramadan Karim. Ɗan yaro shine zai bi mu arewa, wai yana raba mana Ramadan Karim, wai saboda mu so babansa.
Tunda malamai gidan malamai.
Eh?
Ya je gidan malamai.
Har da gidan malamai wai. La hawla wala quwwata illa billah. Ai ba wai shi ba. Ko kakan shugaban ƙasa za a turo arewa. Wani arewa kawai ku karɓa, amma dai na san babu wani ɗan arewa da za a zo zaɓe wai ce ya dangwala wannan mutum, kai ban gan shi ba. Za a samu? Suna nan da yawa?
Sosai.
Inna lillahi.
Wallahi da yawa.
Wanda za su sake zaɓen shi?
Kamfen ɗin ba ake wannan.
Wallahi na ɗauka irin na ne gaba ɗaya kowa.
A ina, yadda gaske suke.
Ni gani nake ko kuɗin duniya zai zo ya bani.
Ina.
Zan karɓa, amma ba zan zaɓe shi ba.
Ana cikin yunwa.
Eh?
Saboda aƙida. Na yarda da maganarsa.
Saboda aƙidar jam'iyya ko?
Kawai jam'iyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan matsalar da ya sa mutane tatsar talaka kawai mai
Sai dai a
yadda ka san ka ɗaura saniya mai tatsa ya je ta tsi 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 tsi, haka yake mutum da yawa ba. Tatsar mu ga duk wannan motocin da aka saya wannan duk gaba da kuɗin mu ne ba. Data ne, kuɗin kira ne, kuɗin menene bankin ka ne, kuɗin ina ne, kuɗin ina ne, kasuwanni ko ina ba kuɗin mu ne ba, kuɗin talakawa ne ba. A kullum ana tatsar talakawa biliyoyin kuɗi, kuma su ne za a saida kuma kayayyaki da mugun tsada, kuma kuɗin aljihunsu sun ƙare. To ya za a yi? Kuma shi ne za a biyo su har gida kuma ana raba musu wasu abubuwa. La yusminu wa la yughni min ju'i. Kuma da haka wai za a ce ku zaɓe su. Allah ya kiyaye. Allah kar ya nuna mana wannan rana da za a ce wannan bawan Allah ya koma kan mulki. Duk canjin da zai yi, duk wani canji da zai yi, kawai mun san menene manufa. Duk abin da ya yi yanzu nan gaba kafin zaɓe, dalilin zaɓe ne. Duk wata kyautatawa da za a yi, kawai dalilin zaɓe ce. Suna cin zaɓe to shi kenan, abin da aka kashe ɗin nan aka ba da shi ma sai an sake tatsar mu irin wannan tatsar wanda tafi wannan ma, saboda ba ya san ba zai dawo ba, ba wani lallaba mu da zai yi, ba wani kamfen da zai yi, ya san ya tafi. To a Najeriya mulki ba da shi ake, sannan ko me wurin kuma karɓa Allah ce ƙwace ake. Ba wani shugaban ƙasa a ranar handover a ce wai yana so 100% zai miƙa, babu shi, babu shi. Amma yana dariya kawai yaƙe ne, ƙarya ce kawai. Ya san duk wata girma da ɗaukaka da kariya da tsaro gaba ɗaya za a janye shi nan take su koma bayan wancan. Shi kuma a bashi ‘yan ƙalilan ya koma ƙauyensu, yana da ƙauye ko bai da ƙauye kuma gidajen da ya gina sai koma can. A haɗa shi da wasu ƙananan 'yan sanda su yi ta tsare gidan kuma. Shi kenan. To kaga yana tuna wannan, ya za a yi ba da mulki? Ai sai dai a ƙwace dama. Shi yasa cikin hikimar Allah ta'ala ya ce tu'til mulka man tasha wa tu'izz wa tanzi kai wa tanzi. Haka nan rai bayar da shi ake, amma me a ranar mutuwa kwatar shi zaɓe. Ba za ka ba da a cikin mai laluba ba, sai hankalinka ya bace. Yasa kowa da kake gani yana ciwo, za ga maza maza yana shan magani. Ran ne yake karewa, ran ne muke karewa, kuma ran nan yana da lokaci, ko ba zai tsallake wannan lokacin ba. In an jima ne, gobe ne, jibi ne, baɗi ne, gashi nan ne, kowa bai sani ba. Amma kuma kullum ƙoƙarin kare wannan ran kake. Hatta gidajen da ake tafkawa duk kare ran ne dai ake, dai ran dai ya ji daɗi ya huta. Amma in mala'ika ya zo kana so ba ka so, ya kwaci karɓa dole, ko kana so ko ba ka so. Mumini ne a lokacin zai so, amma duk wanda ba mumini ba kwacewa za shi. Yasa Allah ta'ala ce wan nazi'ati gharqan. Allah yana rantsuwa da mala'iku masu ƙwace a rayukan kafurai da ƙarfi, fisge shi da ƙarfi, shine annazam. To shine wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga wanda kaga dama. Wato izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda kaga dama. Wannan shine izza. Allah ta'ala ya ɗaukaka ka akan mutane gaba ɗaya, imma dai hanyar ilimi, imma hanyar dukiya, imma hanyar mulki. Allah ta'ala na ɗaukaka mutane ta wannan hanyar guda uku.
Shine wato izu man tasha wato zillu man tasha, kuma Allah ta'ala na kaskantar da mutane ta hanyoyi da dama. Biyadikal khair, duka wani nau'i na alheri Allah ya ce ya tabbatar ma kansa, wato yana hannunsa. Dan ya ga wa annabi ya faɗa Yahudawa da suke bakin ci suke gani wato mulkin annabta ya bar hannunsu ya koma hannun Larabawa, to ya gaya musu wannan maganganu su daina jin haushin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Larabawa. Idan haushi za su ji, da haushin Allah shine ne malikal mulk, tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Tutil mulka man tasha shi ya ba su, wa tanzi kuma shi ya ƙwace, sannan kuma ya mi tuti ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kafin zuwan irin wannan mulkin namu na yanzu, a da da dadewa annabawa su ne suke da mulki. In ba annabi ba, ba mai mulki. Akwai wani hadisi da yake cewa kanat banu Isra'ila anbiya'uhum tasusuhum anbiya'uhum tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila su sun kasance tun da suke wato annabawan suke shugabanta su. Annabi shine shugaban ƙasa, sai dai naɗa gwamnoni. Kai, annabi shine shugaban duniya. Wannan yankin gaba ɗaya in akwai annabi to shine shugaban gaba ɗaya. Sannan aka zo kan mai sarakuna. Sarakuna, tunda babu annabawa sai zanto mai in sarakuna. Mulki yana hannun sarakuna, yana ta tafiya, yana ta tafiya, nan ma sai Allah ya ƙwace shi daga hannun sarakuna ya miƙa wa mai sojoji. Sojoji su ma suka yi yayinsu suka gama. Ka san soja dai ba zai baka mulki ba ko? To kaga aikin Allah ya zo, tanzi'ul mulka din kenan, sai ya ƙwace daga hannun soja ya ba wani ko mai rauni. A ƙwace daga soja a ba farar hula. Yanzu mulki gaba ɗaya na duniya yana hannun farar hula ne. In ma akwai soja, sojan nan wucin gadi ne. In ma akwai sarakuna, to sarakunan mulkin da za su yi ba asalin na sarakuna ba, suna ne kawai na sarakuna, amma mulkin da suke mulki ne na siyasa. Duk duniya yanzu gaba na siyasa ake. Ba wata ƙasa face siyasa kawai take yi, dole ta ko tana so ko ba ta so, ko ta yadda ko ba ta yadda ba, dole siyasa take yi. Ko sojan ne ba. Saboda menene? Manyan duniyar siyasa suke, to kai ma dole kai siyasa. Ko ba kai siyasan ba, su kuma za su zo su maka siyasa, ya za ka yi? Kenan ka zama ɗan siyasa kai ba. In ba haka ba, ya za soja ya karɓi mulki a ce ya gaggauta mai da wannan mulki? Ashe dai ba soja ba ne ba. Kuma haushi ba ya ce a yi haƙuri, nan da kaza zai dawo da mulki a hannun demokuraɗiyya. Ashe dai ba soja ba ne ba har yanzu shi ba. Ai soja in ya ɗaga yatsa to shi kenan ya tsaga ta, shi ne soja. Shi ne soja, amma ba sojoji yanzu ba. Wani soja ya sha kwalliya, takalminsa na ƙyalli. Da muka ce yanzu kai yanzu wannan za ka iya zuwa Maiduguri kuwa? Ce ina, ai mu sojojin Indomi ne kawai. Shi da kansa ba, jala mu sojojin Indomi ne. Yaushe soja za ka kalli takalminsa ga takalmi na ƙyalli? Kaga soja har da turare ya fesa a cikinsa, yana tafiya na wani abin nan yana wane mutum. Kuma ya sa kakin yau gobe zai sa su ba, zai canza wasu sababbi. Soja yana can takalminsa ma sai ya sati guda bai cire su ba, balle kaya. In ma musulmi ne bai cire wannan takalmi, sai dai shafa kawai. To ga gani, wannan su ne sojoji, amma yanzu duk 'yan siyasa ne, duka sojojinmu gaba da 'yan siyasa ne. Kar ka ma ɗauka ma kana da sojoji a ƙasar nan, a'a. Duk 'yan siyasa ne yanzu gaba ɗaya, musamman manyan su.
In ma ƙananan suna ji a ransu su sojoji ne, manyan dai ba sojoji ba ne ba, 'yan siyasa ne dukansu. A ce duk girman sojoji da duk yawansu, janar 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 guda nawa ne a Najeriya, a ce gaba ɗayansu suna ƙarƙashin wani wai minista wanda ko gudun mita 100 ba zai iya yi ba. Wai shi ne shugabansu, kuɗinsu gaba ɗaya salarinsu ta wurinsu zai fito. A gani an ƙwace shi, ko suna so ko ba sa so, ko sun sani ko ba su sani ba, an ƙwace mulkin, baya hannunsu, kawai suna ne kawai. Wannan aikin Allah ne, shi yake bayarwa sannan kuma ya ƙwace ga wanda ya so kuma. Subhanahu wa ta'ala. Na'am, sai ya ce mi gaba.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am. Allah ya ce tulijin laila fin nahar, yana shigar da dare cikin yini, wa tulijin nahara fil layl, kuma yana shigar da yini cikin dare. Wannan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da kaga ko ladan ko wani ya je wurin lokutan sallah ya canza, to aikin Allah ne ya gabata. Allah ya yi aikinsa ne, ya matsar da lokacin dare ya shiga na yini, ko kuma ya matsar da lokacin yini ya shiga na dare. Haka Allah ta'ala yake. Ko ba za ka ga wannan time ɗin ba, sai dai kawai ka ga ya auku. Ba ka gani, ba zai taɓa yiwuwa ka gani ba. Abin ya fi ƙarfinka, ba aikinka ba ne, ba aikin Allah ne. Shi ne tulijin layl. Tulij, asalin lafazin shi ne al'uluj. Uluj shi ne shigarwa. Misali a ce lajja ya lujju, kaga lajja ya shiga, ya lujju kuma yana shiga shiga. To shine saboda nan ya zo akan fi'ili tuliju, ai shi ne ke shigar da dare cikin yini. Wani lokacin kaga dare awa 13 ne, yini kuma awa 11. Wani lokacin kuma kaga yinin yana awa 13, daren kuma awa 11. Wannan na kai gaya ne, akwai ƙasa da haka. A rage minti 5, minti 10, minti 30, minti 40, a rage awa 1. Wani lokacin a haura da awa 1. Wannan aikin Allah shi kaɗai yake wannan aikin, ba wani wanda yake taya shi, ba wanda ya san ma yadda yake wannan ayyuka. Idan tulijin laila bin nahari wa tulijin nahara bil layl, yasa ake samun canje-canje na lokuta. Wani lokacin ka ce ka daren nan ya yi saurin wayewa, wani lokacin ka ce ka yinin nan ya yi saurin mai rana ta yi saurin faɗuwa. To haka ne Allah ta'ala shi ne wato gutsure nan ya ƙara wa can. Sannan Allah ta'ala ce wa tukhrijul hayya minal mayyit, sannan kuma Allah ta'ala shi ke fitar da rayayye cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita minal hayy, kuma yake fitar da matacce cikin rayayye. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabin, kuma ya Allah kai ne kake arzuta wanda kaga dama, wanda ka so, ba tare da ka bincika shi wane ne, dan wane ne, dangin waye, dan wane gari ne, wane yare ne, mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne ba, musulmi ne, kafiri ne, wane ne ma, ko ma mene ne, bi ghairi hisabin. Abinda ake nufi bi ghairi hisabin din kenan, ba wai ya zo bincike ka ba, ba wannan hisabin ba, a'a, kai din kawai ba damu da koma daga me kake. Allah ga dama kawai rubuta zai arzuta kawai shi kenan zai, sai dai ka wayi gari kawai ka ganka da kuɗi.
Anan cewa Allah ta'ala na fitar da rayayye cikin matacce, za mu karanta maganar Ibn Kasir muji. Yace wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala, wa tukhrijul hayya min al-mayyiti wa tukhrijul mayyita min al-hayyi, ay tukhrijul habbata min az-zar'a. Allah ta'ala kai wato shi ke fitar da ƙwaya daga shuka, wa zar'a min al-habba, shukan kuma daga ƙwaya. Kaga abin da ake nufi a nan, ƙwaya matacce ne, amma zar tsiro in ya fito ai yana da rai ko, tunda yana girma. Amma yanzu misali ka ɗauko seed ka ajiye shi, yadda ka ajiye shi ai ba zai ƙara girma ba ko? Ba zai ƙara girma ba. To abin da ake nufi kenan. Amma shi tsiro idan ya fito yau, kafin gobe in ka je za ga ya ƙara girma, kenan yana da rai. Shine malai yake cewa tukhrijul habba min az-zar wa tukhriju wa-zar' min al-habba. To a nan za ka yi mamaki ko ba za ka wasa kwakwalwarka, shin a cikin wannan abun me aka fara yi? Shin tsiron ne ko seed ɗin ne? In ma kaza ce, kaza ce aka fara yi ko ƙwan? Me aka fara yi? Sai ka binciki kanka, eh? Ƙwan aka fara yi ko malam? To malam ya ce ƙwai aka fara yi. Eh? A samu wani ya ce kaza ne mai shi kuma. Yawwa. Ya ce wan nakhla minan nawat, wan nawat minan nakhl. Nakhl. Kaga akwai seed ƙwaya, akwai kuma mai nakhl. Nakhl shine me ya za mu kira shi da Hausa? Ɗan dabino, ɗan kwakwa, ɗan goruba, ɗan wane ne wannan? Duka dai wannan masu me? Masu yin ƙwallo, su kuma daban suke. To su ma Allah ta'ala na fitar da me? Wato nakhla, itacen dabino, minan nawat, daga ƙwayar dabino, kuma yana fitar da me? Nawat ɗin daga bishiyar dabino. Wal mu'min min al kafir, wal kafir min al mu'min, kuma yana fitar da mumini daga me? Cikin kafiri, kuma yana fitar da kafiri daga cikin mumini. Tuni yanzu sun hararo wancan annabawan duka. Waddajaja min al bayda, wal baydatu min ad-dajaja. Aka fitar da me? Kaza daga kwai, sannan kuma aka fitar da kwai daga kaza. Wannan kaga fitar da kafiri daga mumini, kafiri matacce ne, mayyita din kenan. Shi kuma mumini shine rayayye, shi kuma kwai shine matacce, kaza ita ce mai rai. Kaga kowanne daga cikinsu ana fitarwa. Sai dai har yanzu ba mu san asalin ba, amma zai iya yiwuwa ba kwayin ba ne ba asali. Saboda idan muka kalli halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ai shi ɗin gaba ɗaya ɗungurungun aka halicce shi, sannan kuma shi ya haihu. Ita ma na Hauwa, ita ma gaba ɗaya aka yi ta. To ka kenan idan ka kwatanta bishiyoyi, su ma bishiyoyin su ne aka yi sai suka haifi ‘ya'ya. Ita ma kazar, ita ma ita aka halitta sai ta haifi kwai. Sai ta haifi kwai. To shi kuma kwan zai sake haifuwar kaza. Kaga kenan me? Matacce ya haifi me? Rayayye. To wannan shi ne. Wa ma jara hadha al-majra, da abin da ya kama da wannan, bin jami'il ashiya, daga dukkan abubuwa. Wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisabin, ay tu'ti man shi'ta min al-mali ma la yu'adduhu wa la yaqdir ala ihsanihi. Kana ba wanda ga dama dukiya ba tare da an kididdiga ba, an yi wato an haddade su ba.
Wannan shine aikin Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala cewa ya annabi ya gaya wa mutane, ya gaya wa Yahudawa, domin daga kulillahumma malikal mulki tutil mulka duka abu guda ne har nan tulijul laila fin nahar. Kaga kamar Allah ya ce wa annabi yayi wata addu'a kenan, qul allahumma har zuwa nan duk kirari ne na Allah subhanahu wataala. Tulijul laila, kai ne kake yin kaza, kaga wannan me kirari ne. Tarzuqu man tasha, wannan ma kirari ne. Bi ghairi hisabi, duka wannan kirari ne. To ka kenan anan Allah subhanahu wataala ya nuna mana yadda ake addu'a kenan. Kenan in za ka yi addu'a, za ka kira sunan Allah sai ka yi ta kawo ayyukansa. Ya Allah, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Karimu, ya Wadudu, ya Latifu, ya Mannan, ya Wahhab, duka kaga na kira sunan Allah, duk wannan siffofin ayyukansa ne, kuma wannan ayyukan gaba ɗaya wanda nake buƙata ne. Fattahu ka shi ne fatahi, buɗe, amma buɗe, Razzaku arziki, Wadudu mai soyayya, ya soka ya baka, Karimu mai karamci ya baka. Duk wani sunan Allah wato siffarsa ne, aikinsa ne kuma. Nan Allah ta'ala ya karantar da mu yadda ake addu'a kenan. Yana da kyau in za ka roƙi Allah ka masa kirari kenan. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha har zuwa ƙarshe. Tulijul layla fin nahari, dukkan wa'annan gaba ɗaya ayyukan Allah ne shi kadai, ba mai taya shi, kuma ba mai matsowa kusa da wannan ayyukan, shi kadai subhanahu wata'ala ya iya, kuma shi kadai yake yi, bai da abokin tarayya, bai da wanda mai kama masa. To ina ganin sai mu dakata nan ko da mun samu gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada, abin da ne kuskure kuma ƙarancin ilimi ne, na roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana daidai da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jiya kawai sai na.